Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraron, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai kuwa ganin sojoji a unguwar yasa yara da manya cincirindo a ƙofar gidan. Wasu mata ma 'yan gani kashe ni har ta katanga leƙowa suke yi. Gwaggo da ta ga hankalin mutanen ya dawo kansu ne ta kalli Asma'u ta ce ta shiga ta samu ta fito da yarinyar nan. Asma'u da ta shiga cikin gidan, tana shiga ta yi arba da mamar yarinyar da ke ta ƙoƙarin ɗale katanga amma ta kasa. Da sauri ta isa wurin tana ƙoƙarin danne dariyarta da ta zo mata, ta ce da ita, "Don Allah mama, ki kwantar da hankalinki, babu ruwan sojoji da ku. In har Suwaiba ta zo ta kai mu gidan su Raliya, shikenan ku kun fita, amma in har ta ƙi kai mu gidan, to wallahi kacokam laifin Raliya yana wuyan Suwaiba. Sojojin can da kike gani ba imani ne da su ba. Akan ƙin gwadin gidan su Raliya da za ku yi, to za su iya saka bom gabaki ɗaya unguwar nan ta ƙone. Salin alin Suwaiba ta je ta kai mu, shikenan kun fita kanku, ba za mu sake waiwayan ku ba." Mamar da jikinta har lokacin bai daina rawa ba, ido waje ta ce, "Asma'u, kin yi alƙawari?" Asma'u ta ce, "Eh." Sannan mamar ta maraice fuska tare da cewa, "Don Allah, 'yar nan, ku rufa min asiri, ku ceci rayuwarmu. Ni dai akan gwada muku gidan Raliyar Kande ne, to ku sha kurumin ku. Yanzu Suwaiba za ta kai ku, amma kar ki mance da alƙawarin da kika yi min." Hafsat Asma'u ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu ba za mu mance ba. Mu je ki fidda ta ta kai mu gidan, ko ko ita ta samu damar tsallake katangar ne?" Mamar ta ce, "A'a, mu je, tana ɗaki ta saka sakata." Tare suka je har ƙofar ɗakin. Da lallami da ban baki Suwaiba da ƙyar aka shawo kanta ta buɗe ƙofar ɗakin. Ko da ta fito ta yi biji-biji sharaf. Asma'u ta riƙe hannunta suka fita. Suwaiba ta ce Asma'u ta zo. Asma'u ta tako su je don gidan babu nisa da su. Ai ko haka aka yi. Ko suna tafiya motocin na biye da su. Mutanen da suka taru su ma suka bi su du har ƙofar gidan su Raliya. Suwaiba ta ja birki ta nuna gidan da hannu ta ce, "Ga gidansu nan." Tana ƙare maganan cikin sauri ta fara taku za ta bar wurin. Ai ko da sauri wani soja ya cafko ƙugunta tare da zare mata jajayen idanun shi ta shiga ta fito musu da ita. Ai kuwa jiki yana ƙurma ta faɗa gidan. Minti 2 tsakani sai gata ta fito tare da Raliya. Raliya tana arba da fuskokin sojojin nan jikinta ya ɗauki rawa, ta maida kallonta kan Asma'u da Salma. Ai ko ba shiri wani fitsari ya kubce mata, sai gashi tana sauka kan ƙafafunta. Da gudu ta juya za ta shiga cikin gidan. Wani soja ya saurin cafko ta tare da wanke ta da wani mari wanda sautin shi duk ya karaɗe wurin, ji kake fau. Ai ko Raliya ta ƙwalla wata razananniyar ƙara tare da kiran mahaifiyarta. Ai ko sai ga ta fito zani riƙe a hannunta tana ƙoƙarin ɗaurawa yana zamewa. Tana zuwa idanunta suka sauka a kan sojojin, da sauri ta ƙarasa fito da mamakin ta fal a fuska. Cikin ƙaraji wani soja ya ce katsawa Salma tsawa wata Hausar shi wani tsawa wadda Hausar shi bata game mashi bakin shi ba ce, "Ina kika kai Hafsat?" Raliya ta zaro ido waje tare da ƙara sautin kuka iya ƙarfinta ta ce, "Wallahi ban san inda take ba." Sojan ya ƙara falla mata wani wawan mari tare da ɗora mata bindiga a saitin kanta, ya sake tambayar ta, "Ina Hafsat?" Raliya ta sake ƙurma ihu ta ce, "Wallahi nima ɓatanta kawai na ji, amma ban san inda take ba." Da sauri sojan wani sojan ya ƙwala mata bindiga. Ai ko sai ga Raliya sharƙaf ta zube a ƙasa. Da ƙarfi mamarta ta kira sunanta tare da isa ƙasa ita tana ƙoƙarin rungume ta. Wani soja ya ɗora mata bindiga ya ce tana taɓa ta yana harbe ta. Ai kuwa sai ga mamar ta sanƙare tamkar wani icce, ko motsi ta kasa yi. Soja biyu suka cicciɓi Raliya suka saka ta a motar su. Babban su cikin turanci ya ba da umarni kowa ya shiga su je. Ai kuwa dalam suka ɗuru a mota, suka saka Raliya a tsakiya, suka ja motar su da ƙarfi suka bar unguwar. Ai kuwa su ma su Gwaggo suna ƙoƙarin shiga ne mamarta ta.
Tunda ta fito hankalinta bai kai kan su Gwaggo ba sai lokacin. Da sauri ta je ta riƙe ƙafafun Gwaggo tana kuka ta ce, "Don Allah ki gaya me Raliya ta yi muku da zafi har haka?" Gwaggo wasu hawaye suka siraro mata a fuska ta ce, "'Yarta ta sace yau kwana 2 ba mu san inda take ba." Da sauri mamar ta sake ta, ta share ta tsaya ta share ta tashi ta tsaya ta ce, "Duk iskancin Raliya wallahi ba za ta taɓa satar ɗan mutum ba. Don haka wallahi ko ku sani duk abin da ya sami 'yata ko da zan tafi tsirara sai na yi shari'ar ku." Da sauri Sadauki ya ce, "Ok, muna jiran sammaci." Ya ƙare magana tare da baiwa su Gwaggo umarni su shiga suka tafi. Ai kuwa suka shiga motocinsu suka bar ƙofar gidan da sauri tare da baɗawa Maman Raliya ƙura. 'Yan kallo sai ƙara ɓulɓulowa suke yi, wasu suna tausayin su, wasu suna Allah ya ƙara tare da jifar Maman Raliya da miyagun kalamai. Ai kuwa Maman Raliya tamkar wata zararriya ta fara biyar mutane da gudu suna ɗarewa don sun ɗauka ko haukacewa ce ta same ta. Tana biyar su tana danna musu ashar har daga abin bai mata ba ta shiga cikin gida sai ga ta da ƙaton icce. Ai kuwa kowa ƙafa mai naci ban baki ba ya dafe ƙeya sai gudu yake yi. Amma duk da haka sai da aka samu tsirarun yara suna yi mata waƙa suna kiran "Kande mahaukaciya, Kande, Kande mahaukaciya, yau Kande ta haukace." Azaba iya azaba Raliya ta sha, amma ta kafe kan cewa ita bata da hannu a ɓacewar Salma Hafsa. Sadauki ya ji haushi ya shaƙo wuyanta, ido zare ta ce ya ce da ita, "Ba ke ce da bakinki kike faɗin cewa sai kin ɗauki fansa a kanta ba? Tunda ba za ki yi biyu babu ba, to me kike nufi da wannan maganar da kika yi?" Nan take Raliya hankalinta ya ƙara tashi, cikin kuka ta fara rantse-rantse, jikinta yana ƙurma ta fara bayani kamar haka: Ai daman can saboda Salma ta nuna tana son ka, shine ni kuwa wata shawara ta zo min akan in samu in taimake ta ta aure ka. In buƙatar ta ta biya, ni kuma ta hanyar ta in yi ta azurta kaina. Samu in ta tatsar kuɗi a jikinta da kai. Shine na bata shawarar mu je wurin boka. Da ƙyar na shawo kanta ta amince muka je bokan. Yana kallon ta yana ƙwalla ido a kanta ya ce sai ya Sadauki ya kwaɗa mata mari mai zafi cikin tsawa sai me bokan ya ce? Ai kuwa nan take Salma jiki gumi ya karye mata. Sai ga ta tana fifita da gefen hijabinta. Abba da Alhaji Hamza da Aliyu da Auwal sannan Goggo da Basma duk suka maida kallon su kanta. Auwal ya ƙwalla mata wata harara mai ɗauke da gargaɗi. Da sauri Salma ta duƙar da kanta a ƙasa, hawaye suka fara ƙwaranya a fuskarta. Ƙirjinta sai bugawa yake yi fat fat fat. Ai kuwa Raliya jiki yana rawa ta ce, cewa ya sai ya kusance ta sannan. Da sauri dukkansu suka kai kallon su kan Salma cikin tashin hankali, musamman Aliyu har da guzirin aza hannun shi a ka. Sadauki cikin jajayen ido ya ce, "Sai kuma me?" Raliya ta ce, "In ba haka ba ya haukatar da ita. To shine ta yi gida ta bar ni a can bayan ta gaya wa bokan baƙaƙen maganganu." Dukkansu suka sauke ajiyar zuciya. Aliyu kam ya sauke hannun shi tare da jin wani sanyi a cikin zuciyar shi. Sadauki ce, "Daga nan kuma sai me?" Raliya ta ce, "To da na dawo gida na ji tsoron abin da bokan ya ce, don na san shi hatsabibi ne zai iya yin komai. Shine sai na yi ta kiran wayarta ta fi sau 10 amma bata ɗauka ba. Ina kira ina kira ina kiran kiran kira ne na ji an ɗauka. Ba tare da na yi tunanin komi ba na yi bayanin abin da bokan ya ce zai yi in Salma bata amince da shi ba. Ai ko kawai sai na ji muryar Hafsat tana zagi na tare da tsine mini. Shine na ji haushi na faɗi wannan kalma da nake jin na faɗa." Sadauki cikin sanyin jiki ya ce, "Waɗanne kalamai ne?" Raliya ta yi shiru. Ai kuwa wani soja da ke saman kanta ya yi saman kanta da bindiga ya fasa mata wani mari lafiyayye har sai da jini ya tsurke a cikin bakinta.
Ya saita kanta da bindiga. Cikin rawar jiki tare da rawar sanyi ta maimaita abin da ta ce da Hafsat. Sadauki ya ce, "Me kike nufi da waɗannan maganganun naki?" Raliya ta tashi za ta tsere. Sadauki ya damƙo ta, ta faɗi jiƙab, ta fasa wata ƙara ta ce, "Don Allah ku yi min rai. Idan na faɗa kada ku kashe ni, wallahi ba ni ne na saci Hafsat ba, ban ma san yadda aka yi ta ɓata ba." Sadauki cikin sanyin jiki ya ce, "Faɗa muna sauraron ki. Idan mun gano ba hannunki za mu bar ki ki tafi gida." Raliya cikin dakiya ta ce, "Abin da na ƙiyasta a lokacin, tunda ban samu damar samun kuɗi a hannun Salma ba, to ita Hafsat zan yi kidnapping ɗinta in samu kuɗi ta hanyarta. Don na ji labarin yadda kake son ta, za ka iya yin komai domin ta. Shi ne wannan dabara ta faɗo mini ko don in fanshe haushin zagin da ta mun." Da sauri Sadauki ya falla mata wani bahagon mari. Raliya kam har ta daina jin zafin duk wani duka da za a yi mata, ita dai burinta ta samu su fahimce ta akan bata da masaniya akan ɓatan Hafsat. Don ko ganin waɗannan zaratan sojojin da suka zagaye ta da zungure-zunguren bindigoginsu ko shi kaɗai punishment ne babba. Cikin fushi Sadauki ya ce, "Kar ki maida mu masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Kin ƙiyasta a ranki za ki yi kidnapping ɗin Hafsat, to sai gashi an sace ta, to yau kwana 2 muna cikin tashin hankali ba mu san inda take ba. Shin wani ke tsalle ya faɗa cikin zuciyar taki ya gano manufanki ya yi miki shigar sauri kafin ke ki aiwatar da nufinki shi sai ya riga ki ko yaya?" Raliya ta yi jim tare da cewa tana so ta yi tunani ta ce, "Wallahi ban da hannu wajen ɓatan Hafsat, don Allah ku yarda da ni." Sadauki ya kalle ta na 'yan wasu mintuna domin yana so ya ƙara tabbatar da shin gaskiya zancenta ne take faɗa musu ko ya abun yake. Ai kuwa sai ga wani tunani ya zo masa. Cikin sauri ya kalle ta ya ce, Ina son in yi miki wasu tambayoyi kuma ki tabbatar kin faɗa min gaskiya, don gaskiya da za ki faɗa ita ce za ta cece ki. Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Don idan kin yi ƙarya wallahi za ki ƙara saka kanki cikin musiba, don azabar da zan sa a baki sai ya linka wanda kika sha." Da sauri Raliya ta yi ta ɗaga kai tamkar wata ƙadangaruwa tana faɗin, "Wallahi zan faɗa, zan faɗa wallahi." Sadauki cikin nutsuwa ce da ita, "Da wa da wa kika faɗa wa maganar za ki yi kidnapping ɗin Hafsat?" Raliya ta ce, "Da saurayi na kaɗai na san mun yi magana." Sadauki cikin sanyi ce, "Lokacin da kika faɗa masa wani reaction kika ga yayi? Sannan wace shawara ya baki akan hakan?" Raliya ta yi shiru sannan ta ce, "Lokacin da na faɗa masa saurin kallo na yayi tare da tambaya ta, ina da tabbacin kana son Hafsat ko kuwa? Na tabbatar masa da kana son Hafsat, ko nawa aka ce ka ba da za ka iya badawa saboda ita. Na jaddada masa irin yadda kake son ta, za ka iya yin komai a kanta. To shine na gan shi ya yi shiru ya faɗa zurfin tunani. Na tambaye shi me yake tunani, ya ce mini wani deal ne yake so ya haɗa, idan har deal ɗin ta faɗa to zai yi kuɗi cikin sati ɗaya." Da sauri Sadauki ya kalle ta yayi murmushi ya ce da ita, "To ke ya aka yi kika fasa cika wa kanki burin da kika yi na ɗaukar fansar akan Hafsat?" Raliya ta kalle shi kai tsaye ta ce, "A kullum da tunanin mafita akan lamarin nake yi, amma na kasa samun hanya mafi sauƙi wadda zan bi in aiwatar da nufina. Gashi ina jin tsoron gudun kada in je wajen yin a samun akasi in shiga uku, saboda na san yadda kake da kuɗi za ka bi hanyoyi da dama wajen gano ni, shi yasa kawai tsoro ya kama ni na ajiye wannan ƙudurin nawa na ɗaukar fansa kan Hafsat. Don ko a lokacin da na yi fushi na ƙiyasta abun, to na ji tsoro ne sosai akan kar ta faɗa wa iyayenta na kai Hafsat wurin boka ta tona min asiri in har ta ga Salma ta haukace. Amma da na ji shiru ban ji labarin haukacewarta ba, ni ma ba a neme ni ba, shi yasa kawai na ji ba zan iya aiwatar da abin da na yi niyya ba. Kwatsam sai gashi na ji sanarwar ɓatanta." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ce, "Menene sunan saurayin naki?"
Raliya ta ce, "Sunan shi Jamilu Jimsi, ɗan gidan wane ne a garin nan? Baban shi mai gadin gidan Alhaji Mato ne." Sadauki ya furzar da iska ya ce, "Za ki iya kawo lambar wayar shi a kanki?" Raliya ta gyaɗa kanshi. Sadauki ya fiddo wayar shi ya ce, "Faɗo min lambar shi." Ai ko Raliya tiryan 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 ta karanta mishi, ya saka lambar tare da yin saving ɗinta. Ya danna kira, tana fara ringing ya miƙa wa Raliya, ta yi mata alamar ta tambaye shi yana ina ko kuwa. Ta karɓa tare da ƙoƙarin saita muryarta. Jimsi kana ina? Kwana biyu na daina ganin ka, na daina jin ɗuriyarka." Jimsi ya ɓalle da wata dariya ya ce, "Shegiyar gari, layi kika canza ne?" Raliya ta ce, "Eh, ka ɓuya kwana biyu, lafiya?" Jimsi ya ƙara yin wata dariya tare da wani fito irin na 'yan iska ya ce, "Deal, deal, deal. Liya, ki sha kuruminki. Idan ya faɗa zan zo gidanku da sabuwar mota ta." Raliya ta ce, "Kana ina yanzu?" Ƙit Jimsi ya kashe wayar. Sororo Raliya ta yi da wayar a hannunta. Dukansu suka yi shiru don yanzu sun gaskata cewa ba Raliya ce ta sace Hafsat ba, amma duk da haka ba za su sake ta ba sai sun samu Jimsi a hannu. Ko da mutanen suka saka Hafsat a mota, sai faman sharara gudu suke yi, sai da suka kai wani ƙaramin ƙauye sai suka saki titi suka gangara da motar su. Suka yi nisa da ƙauyen sannan suka isa wani gida wanda da dukkan alamu sun nuna cewa gidan gona ne. Bayan sun yi fakin da motar ne suka fito da suka tallafo Hafsat da bata san ma inda take ba, suka shiga da ita cikin gidan. Sai da suka kai ta wani ɗan ƙaramin ɗaki mai duhu sannan ne suka ajiye ta ƙasan siminti da ke shimfiɗe cikin ɗakin wanda ya sha ƙura bulum-bulum. Haka suka ajiye ta, ko guzurin tabarma babu. Bayan sun ajiye ta ne suka fito ɗakin tare da jawo mata ƙofa. Ƙofar ɗakin suka rufe har da makulli, suka dawo wani falo da shi ma ya sha ƙura. Ɗaya ya samu wani ƙyalle da ya kakkaɓe ƙurar da ke kan kujeran suka zazzauna tare da saukar ajiyar zuciya. Guda daga cikin su ya kalli ɗan uwan nashi ya ce, "Anya Jimsi, wannan hanya da ka sa muka bi babu haɗari a cikin shi kuwa? Ni fa wallahi ina jin tsoron asirinmu ya tonu. Ka san kuma mahaifiyata ba lafiya ne da ita ba. Don dai ka kira su don ni dai ka kira su kawai a turo mana kuɗin in je in biya wa in je a yi ma mahaifiyata, in je in biya da aikin ko hankalina zai kwanta." Ya ƙara maganar fuskarsa cike da damuwa. Wanda aka kira da Jimsi ya kalle shi ya ce, "Ni kai Nura, matsalata da kai kenan, baƙin tsoro ne da kai. Ka sha kuruminka, kuɗi sun kusa zuwa Alhaji, ka je ka yi mata aikin har ka yi rarar kuɗi." Ya ƙara maganar yana wani tsallen jin daɗi. Nura ya ce, "Yanzu yaushe ne za mu kira su mu faɗa musu kuɗin da za a ba mu, a ba mu mu maida yarinyar mutane?" Jimsi ya zaro ido tare da cewa, "Kana nufin tun yanzu za mu faɗi kuɗi?" "Ina, ai sai ta kwana 2 ko 3 ana neman ta sannan, don a lokacin iyayenta sun matsu da su san inda take. To ko duk abin da muka yanke za a ba mu ba gardama, kaga shikenan sai mu maida ta gida." Nura ya kalle sa ya sauke ajiyar zuciya ce, "Ni dai ina tsoron a gano mu gaskiya." James ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, nan gidan gonar Alhaji Mato ne, shi kanshi yana shekara ba tare da ya zo ba, balantana har ya turo wani gidan. Daman babanmu ne yake kula da gidan, to yanzu shi ma tun daga lokacin da mai gadin gidan ya rasu shikenan ya koma can gidan yana gadi. Don yanzu ma shi kanshi yana daɗewa bai zo nan ba, don ko key ɗin gidan da ƙyar na gano su a wurin shi." Nura ya sauke ajiyar zuciya. Hafsat kuwa tana nan kwance, har fodar da suka shaƙa mata ta fara sakinta, ta fara ganin dishi-dishi saboda duhun da ya mamaye ɗakin. A zabure ta yunƙura ta tashi zaune tana waige-waige son gano ina take ne. Ai kuwa karab ta tuno da waɗanda suka kira ta ƙofar gidan Gwaggo.
Tunda ta zo wurin shi suka fesa mata wani abu bata sake sanin inda take ba. Tana ƙarshen tunanin ta zabura da ƙarfi ta nufi inda take hango ƙofa. Ta isa jikin ƙofar ta fara girgiza tana kuka tana ƙoƙarin buɗe ta, amma ƙofa ko gizo bata yi ba. Tana gano ƙofar a rufe take ta ƙara sautin kukanta tare da durƙusawa a jikin ƙofar tana wani kuka mai ban tausayi. Tana cikin kukan ne ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da sauri ta ja baya ta je jikin bango ta taƙure wuri ɗaya, jikinta sai rawa yake yi. Bayan sun buɗe ƙofar ne suka shigo, fuskokinsu rufe da wani baƙin ƙyalle wanda idanunsu kawai take iya gani. Suka ƙaraso cikin ɗakin. James ya zo kusa da ita ya yi durƙuso ya zuba mata idanu. Ya zuba mata idanu mayun idanun shi cikin sekon 5 ya kalle ta da kyau, a ranshi ya ce, "Wow, wannan nunar ranar fa komai ya ji wannan za a huta a jikinta." Cikin basarwa ya ce, "Amarya, kin sha ƙanshi, ki yi haƙuri, da mun samu abin da muke nema za mu maida ki inda muka ɗauko ki." Cikin kuka Hafsat ta ce, "Me na muku? Me kuke nema a wurina? Me nake da shi da har kuka sato ni kuma kuka kawo ni nan kuka ajiye ni domin ku samu?" Jimsu cikin ajiyar zuciya ta ke kike da abin da ke ko kike da abin badawa, amma a fili sai ce, "Kuɗi muke nema kuma mun san wanda zai aure ki yana da su, ba shi yana da su ba shi yasa muka kawo ki nan muka ajiye ki don muyi garkuwa da ke mu samu kuɗin." Hafsat ta ƙara ɓare baki tana rusgar kuka, "Dan Allah ku yi haƙuri ku maida ni gida, wallahi ko nawa kuke so zai baku." James ya yi wata mahaukaciyar dariya ce, "Na san da haka 'yan mata, shi yasa na kawo ki nan na ajiye ki har sai burina ya cika sannan in maida ki gidan." Nura dai yana tsaye yana kallon su, ƙanzil bai faɗa ba don shi fa ba ta bashi tausayi matuƙa, sai yanzu yake da na sanin yadda da gurguwar shawarar Jimsi, sannan yana jin tsoron kada a ce ya ɓata 'yar mutane, yadda yake mayen matan nan ba ƙaramin abu ba ne a wurin shi. Hafsat kam sai rusgar kuka take yi tana roƙon su su yi haƙuri su maida ta gida, don ta san hankulan mutane da yawa za su tashi akan ɓacewarta. Jimsi da ya ga kukan ya yi yawa, gudun ta tona musu asiri ya ciro wani abu ya fesa mata ya sato abun da suka fesa mata da suka sato ta ya ƙara fesa mata shi. Ai kuwa nan take Hafsat ta tafi luwu ta baje ƙasan siminti ta fara sharar bacci. Cikin ɓacin rai Nura ya ce da shi, "Me haka ka fesa mata shi? Ai da ka jira ta ci abinci ta sha ruwa ko don kada ɗaukan alhakin yayi mana yawa." Jimsi ya cire baƙin ƙyallen da ke fuskar shi ya bi ta da wani kallon ƙurilla ba tare da ya ce da Nura komi ba ya fita ya bar ɗakin. Nura jikin shi sai ƙurma yake yi, ya jawo ƙofar ya rufe da makulli sannan ya zare key ɗin ya jefa a aljihun shi. Haka Hafsat ta kwana a takure ba ta san inda kanta yake ba, sai da sanyin safiya ya fara hura ta sannan ta falka cikin ranta tana roƙon Allah ya sa duk waɗannan abubuwan da take gani a mafarki ne. Ai kuwa tana buɗe idanunta ta ganta a yashi a ƙasa, fuskarta ta yi burum-burum, jikinta ma haka. Ai kuwa ta ƙara fashewa da wata ai kuwa ta ƙara fasa ƙara ba shiri sai ga su suna rige-rigen shigowa ɗakin. Hafsat tana ganin su ta fara ja da baya har ta je jikin gini ta lafe tare da dunƙulewa wuri ita ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku maida ni gida, na san wallahi ummata saboda rashin ganina za ta iya shiga tashin hankali ba kaɗan ba." James ya ce, "Mu ma da iyayenmu kuma muka baro su." Nura ya bi ya fito. James ya fito a ɗakin ya kalle shi ya ce, "Ka je ka samo mata abin da za ta ci ko da a cikin ƙauyen ne." James ya ciro wasu kuɗaɗe Nura ya ciro wasu kuɗaɗe a aljihu ya miƙa Nura. Nura ya masa wani kallo ya girgiza kai ya ce, "Ni ban san kan ƙauye ba, kada in je a samu matsala, amma kai ka je ka siyo mata ka dawo." James ya fizgi kuɗin a hannun Nura tare da yin tsaki ya fita fu. Nura ya koma yana ta lallashin Hafsat akan ta yi haƙuri ta yi shiru kar James ya dawo.
Har Jimsi ya dawo ɗauke da wata makararriyar waina a cikin leda. Haka ta yi ta tusa hannu baka hannu ƙwarya, jikinta sai rawa yake yi. Nan take ta cinye shi tas, tana shan ta sha fiyo wata ɗin da ya zo da su ƙwaya biyu. Ta fasa ɗayan ta shanye tare da sauke wata ƙatuwar gatsa, sai ga amai ya biyo baya sha ta amayar da duk abin da ta cinye. Tana ƙare amai sai na fara rawar sanyi saboda wani sanyi da ya ratsa ta, har haƙoranta sai dukan juna suke saboda tsabar sanyi da ke ratsa ta duk wata gaɓa da ke jikinta. Da sauri Nura ya isa kusa da ita, ya ciro coat ɗin da ke sanye jikin shi ya lulluɓe ta, ya je ya samu abu ya zo ya kwashe aman. Hafsat dai tana kallon shi ba baki sai idanu da take biyar shi da su duk inda ya wulga. Shi kam Jimsi yana ganin ta fara amai ya fita shi yayi zaman shi a falo, yana tunanin gobe zai kira Sadauki ya faɗa masa kuɗin da suke buƙata don gudun yarinyar can ta zama musu matsala. Hafsat dai a haka ta kwana da zazzaɓi mai zafi har safiya, don kuwa ko abincin da suka kawo mata bata iya ci ba. Ko da safiya ya waye jikin ya ƙara rikicewa saboda tsananin yunwa da ke cinta, tare da tarin damuwa da fargaba da ke damunta. Har maraice tana kwance ligijib, ta galabaita sosai, ta baiwa Nura tausayi matuƙa, shi yasa ya yanke shawarar ya je cikin ƙauye ya samo mata ko da paracetamol ne ta sha. Lokacin ne Jimsi ya ce da Hafsat ta faɗo masa lambar Sadauki. Hafsat cikin rawar cikin ƙurmar jiki ta karanto masa ƙira har sai da ta kusa katsewa sannan Sadauki ya ɗauka. Jimsi da sauri ya ƙara wa Hafsat wayar a baki. Ita kuwa kamar jira take yi cikin zafin zazzaɓi, haƙoranta suna rawa ta ce, "Nawa ka zo ka cece ni, za su kashe ni." Da sauri Jimsi ya yanke wayar ya sake kunna shi. Da sauri Jimsi ya janye wayar ya saka a kunnen shi ya ɗaga sauran gama sauraron sumbatun da Sadauki ke yi, tuntsire dariya mai ƙarfi ya ce da shi, "50 million ne za su dawo maka da amaryarka hannu." Ƙit Jimsi ya katse wayar. Nura ya bi shi da wani irin kallo saboda shi dai sai yanzu ya gano wautar da ya tafka da biye wa Jimsi suka yi wannan aika-aikar. Yanzu ya ga yarinyar ma ko lafiya ba ta da ita. Shi dai har ga Allah tana ba shi tausayi sosai. Aiko da sauri ya fita ya shiga ƙauyen domin ya samo mata magani. Yana dawowa hannun shi ɗauke da magani ya fara jin kuwar Hafsa. A ɗari ya isa ɗakin, yana shiga ya ga Jimsi yana ƙoƙarin ƙeta mata haddi. Aiko da ƙarfin ko da zafin naman shi ya kai wa Jimsi wani wawan naushi a fuska. Aiko nan take dambe ya ƙare a tsakaninsu. Da yake Nura jarumi ne, shi yasa Jimsi bai samu sa'ar shi ba. Sun jibgu iya jibguwa sannan suka gaji suka raba kansu. Hafsat dai iyakacin ta ido, da ƙyar ta tattaro ɗan ƙarfinta ta rakuɓe gefe tana kallon su. Cikin fushi Nura ya ce, "Na yi da na sanin biye maka da na yi, don haka wallahi ba zan taɓa barin ka ka ƙeta 'yar mutane mutunci ba, ko da zan rasa raina." Jimsu cikin fushi ya ce da shi, "Daga kai har ita sai kun gane kuranku." Yana ƙare maganar ya bar ɗakin. Nura ya jawo ɗakin ya rufe, ya kasa ya tsaya a ƙofar ɗakin. Har asuba ta keto yana nan jikin ƙofar yana angaje yana jin kiran sallah daga nesa. Daga nesa amon shi yana tashi. Da sauri ya buɗe ɗakin ya tada Hafsat har ta fara tsoro. Ya buɗe mata fuskar shi ya ce ta kwantar da hankalinta, shi taimakon ta zai yi. Ai kuwa ta gano muryar shi ta nutsu, ya ce ta yi shiru kar ta yi magana. Jawo hannunta da ƙyar take iya tafiya, ya fiddo da abin da suka fesa mata ya fesa mata, ta tafi lu ya riƙe hannunta biyu ya sake ɗaukan ta saɗaf saɗaf ya fito da ita gidan yana nishi. Idan ya gaji ya tsaya ya huta. Har suka kai bakin babban titi ya samu gefe ɗaya ya ajiye ta. Da sauri ya je ya laɓe a bayan wata bishiya. Yana nan laɓe sai ga wata mota a guje ta wuce fu har ta yi tafiya ta yi ribas ta dawo baya a hankali har ta tsaya saitin da Hafsat take kwance. Ya yi jarumtan fitowa. Yana zuwa ganin mutum a kwance ya ja baya da sauri. Me zai gani? Me ya tuna kuma? Ya dawo ya buɗe fuskarta da ƙarfi ya furta, "Hafsa."